Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da gwamnatin tarayya ke da yakinin cewa 'yan Najeriya sun fara more daɗin gwamnatin Asiwaju cikin shekaru 2 da hawa karagar mulkin ƙasar, ita kuwa jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta buƙaci shugaban da ya yi dukkanin mai yiwa domin ganin an sauƙaƙa wa al'umma tsadar rayuwar da suke fuskanta ta hanyar rage farashin man fetur da na wutar lantarki. Cikin wani salo da Bahaushe yakan ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba, Sanata Ali Ndume na jihar Borno na ganin kada shugaba Tinubu ya ruɗu da jin gwamnonin APC 22 sun shirya mara masa baya a zaɓen 2027. Domin kuwa goyon bayan gwamnonin PDP 22 da tsohon shugaba Jonathan ya samu ba su hana shi shan kayi a hannun jami'ar APC da Muhammadu Buhari ya wa takara a zaɓen 2015 ba. Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe da ke wakiltar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado a zauren majalisar tarayya ya buƙaci gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan yayi taka tsantsan da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa kan zagon ƙasa da yake zargin yana yi wa tafiyar NNPP Kwankwasiya ta hanyar haɗa kai da jagororin hamayya na Gandujiya.
Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf, idan dai za ka ci gaba da mu'amala da Sunusi Dawakin Tofa a matsayinsa na mai magana da yawunka, kuma ya dawo nan gidanmu na Tofa, Dawakin Tofa da Rimin, yana haɗa kai da su Abba Ganduje da 'ya'yan Ganduje da Goggo, yana zuwa gari gari yana rusa mana jam'iyyar mu na NNPP, yana cewa kai ka turo shi.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Duk da irin koken da al'umma ke yi game da halin da suka samu kai ƙarƙashin mulkin jami'ar APC cikin shekaru 2 da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da karɓar mulkin ƙasar, gwamnatin ta ce al'umma sun fara amfana daga irin manufofi da tsare-tsaren da take bujiro da su domin ci gaban ƙasar. Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ne yake ba da wannan tabbaci yayin wata ziyara da suka kai wa shugaba Tinubu a mahaifarsa ta jihar Legas a ƙarshen makon da ya gabata. Yana mai kawo waɗansu muhimman sauye-sauye da ya ce gwamnatin Tinubu ta aiwatar cikin shekaru 2 da suka gabata. Manufofin da ya ce galibi an fi mai da hankali wajen inganta tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa a ƙasa baki ɗaya. Ko da yake ministan na ganin har yanzu ƙasar bata kai ga hawa kan mizanin da suke fatan ɗora ta ba, amma ya ce kawo yanzu jagaban ya gama saita komai. Daga lokacin da ya tabbatar da janye tallafin man fetur da canja fasalin musayar kuɗaɗen ƙetare, wanda a dalilin hakan ƙasar ta samu damar amfani da maƙudan kuɗaɗe ta hanyar aiwatar da tarin ayyukan da al'umma ke buƙata tsawon lokaci. Sai dai tun ba je ko ina ba, wannan ikirari na gwamnatin tarayyar ya fara gamuwa da tasgado, musamman ga masana da ke nazartar tsari da manufofin gwamnatin ta fuskar tattalin arziki. Cikin masu inkari da wannan ci gaban kuwa hadda Dr. Abdulsalam Kani da ke ganin san babu kamshin gaskiya ga batun da ministan kasafi Atiku Bagudu ke yi na cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Domin da gaske ne waɗannan sauye-sauyen suna haifar da ɗa mai ido, to da sai mu ce da mun ga zuba hannun jari ya ƙaru a Najeriya. In gwamnati ta yi ikirarin zuba hannun jari ya ƙaru a Najeriya, to tambayar da za mu shi ne, ya muka ga ayyukan yi ba sa samuwa a Najeriya? Ya aka yi marasa aikin yi suka ƙaru da fiye da mutane miliyan 14? Ya aka yi muka ga talauci yana ci gaba da ƙaruwa a Najeriya? In gwamnati ta yi ikirarin cewa ai asusun ƙetare maƙil yake, cike yake da kuɗaɗe, sai mu ce in gaske ne wannan asusun kuɗaɗen da ake tarawa a cikinsa sun ƙara matuƙar gaske, ya ba mu ga walwala da jin daɗi ya ƙaru a fuskokin 'yan Najeriya ba? Ya ba mu ga wutar lantarki ta zauna da ƙafarta ba da abubuwa masu kama da haka? Ya ba mu ga cin basussukan da Najeriya take yi ba sun ragu matuƙar gaske? Kuma dukkanin aƙili in dai zai yi adalci, abubuwa biyu kacal in ka ɗauke su kai ka san kwata-kwata waɗannan matakan ko kusa ko nesa Ba su haifar mana da ɗa mai ido ba. Ɗauki naira darajar ta ka gani, har yanzu darajar naira ci gaba yake yi da faɗuwa. Sanda suka karɓi gwamnati a watan Mayu, za ka ga cewa ana canza dala a wajen gwamnati akan kuɗi 464.5. A kasuwar bayan fage ta kai 762, amma cikin wata ɗaya da karɓar gwamnati a watan Yuli sai gashi ta tafi 664. Yanzu nan da muke magana, nawa ake canza dala a kasuwar bayan fage, nawa ce a wajen gwamnati? Ka ɗauki uwa uba babban matakin da wannan gwamnatin ta ɗauka na jefa 'yan Najeriya a wannan halin na ƙaƙanikayi, matsalar abin da ya shafi man fetur. Sanda suka zo a watan Mayu duk lita ɗaya 180 ce, amma a watan Yuli cikin wata ɗaya sai gashi ya kai sama da 600. Yanzu nawa ne ake shan man fetur a Najeriya? Saboda haka magana gaskiya, ko kusa ko nesa wannan furici na ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare ba haka yake ba. Kawai yayi ne don ya daɗaɗa wa gwamnati saboda yana cikin gwamnatin.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kan kenan, shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC. Ita ma dai yana ta ɓangaren jam'iyyar PDP da ke hamayya na ganin har yanzu tana jika ikibiyar mahaukaci ga batun samar da sassauci da gwamnatin APC ke tunanin tana yi ga al'ummar ƙasar. Har ma jam'iyyar ta buƙaci jagora kan ya sake duba fasali da tsare-tsaren gwamnatin waɗanda kuma su ne sanadin mawuyacin halin da aka samu kai. To koma dai wani hali al'umma ke kokawa, hakan bai hana wa gwamnatin ta jagaban ci gaba da samun magoya baya daga ɓangarori na masu riƙe da madafun iko ba. Baya ga tururuwar masu sauyin sheka daga jam'iyyun hamayya zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, wanda a baya-bayan nan sai da gwamnonin jam'iyyar su 22 haɗi da masu ruwa da tsaki suka amince da sake baiwa Tinubun tikitin takarar shugabancin ƙasa a kakar 2027. Wai ashe wancan goyon baya da jagoran gwamnatin ya samu a fadar Bila ta Aso Rock daga jigajigan jam'iyyar bai yi wa Sanata Ali Ndume daɗi ba, wanda shi ma yana daga cikin tawagar da aka gudanar da wancan zama na ranar 22 ga watan Mayun da ya gabata. Cikin wata hira da Sanata Ndume ya yi da kafar talabijin ta Channels, ya nisanta kansa daga ɗaukar wancan mataki na tabbatar da sake baiwa Bola Tinubu damar yin tazarce cikin jam'iyyar APC. Wanda a cewarsa wannan matsaya da aka cimma ta saɓawa dalilai da kuma manufofin wancan taro da ya gudana. Wanda a dalilin ganin abin da ya faru ne ma ya sanya kafa ya fice daga ɗakin taron. Ndume, wanda ya shafe sama da shekaru 20 a zauren majalisar tarayya kuma zamansa na ɗan jam'iyyar APC gidi, na ganin halin kunci da tsadar rayuwar da al'umma suka samu kai. Bai kamata a zo da wata magana ta nemawa Tinubun takara a zaɓe mai zuwa ba. Sanata Ndume ya ce irin wannan ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, domin ta taɓa faruwa a zamanin gwamnatin Jonathan da a wancan lokaci ya samu goyon bayan gwamnonin PDP 22. Amma duk da haka bai hana shi faɗuwa a zaɓen 2015 da ya baiwa jam'iyyar APC ta Baba Buhari damar nasara ba. Daga batun nema wa jagaban makoma a kakar 2027 mu dawo nan Kano, da ita ma alamu ke nuni da gidajen imanin siyasa sun fara motsa buƙatar iyayen gida, duka dai da nufin nema wa kai makoma a kakar zaɓen da ke tafi. Matsayin Dr. Nasir Yusuf Gawuna na mutumin da ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaɓen 2023 da alama na iya fuskantar tasgado yayin cin kasuwar buƙata a kakar zaɓe mai zuwa. Gane inda wannan batu ya dosa kuwa na kunshe cikin kalaman Bashir Shata Kabo da ke ganin idan fa kiɗa ya canja ya zamo dole ita ma rawa ta sauya. Domin a cewarsa a yanzu ne suka fahimci gwanda da aka yi asarar kujerar lamba ɗaya a jihar Kano cikin jam'iyyar APC.
Gara ma da Gawuna baka ci wannan takara ba, domin da ka ci wannan takara da zuwa za a yi ana da na sani. Tiket na jam'iyya in za a ba da shi, a juya shi a mai da shi ɓangaren daga Gawuna Garo ya zama Garo Gawuna, domin ba zai yiwu a ce tun da ka faɗi takarar nan ba baka iya ɗauko naira goma goma ka ringa rabawa al'umma ba da 'yan jam'iyya na ƙasa da na sama da na waye, kawai sai dai gaisuwa da dariya kake wa mutane. Yanzu an dai an ɗauki mukami an baka, amma sallah guda ba wani abin da ka iya wa al'umma.
Al'umma sai wanda ba su da mulki.
Ba an ce shimfiɗa fuska ta fita tabarma ba?
Ko malamai idan suka yi ma wa'azi, idan da ɗan abin da za su ɗauko su baka, musamman da azumi, za su baka. Amma kai kana ɗan siyasa kawai sai dai ka ringa bin mutane, kana yin dariya, kana yin abubuwan da suke wannan, wato da ka ci ma da haka za ka yi wa al'umma kenan. Duk da dai ni kaga ba wani magana sosai muke yi da Murtala Sule Garo ba, saboda ba ma haɗuwa da shi sosai, amma wannan tsarin ya nuna cewar da gaske yake, namiji ne shi, ɗan siyasa ne shi, kuma ya yadda in zai tafi ba riga a jikinsa al'ummarsa ba za su wofanta ba. Duk shekara, duk sallah, duk wani abu da ya tashi.
Murtala ɗin yayi ai kamar shi ma gwamnan ne.
Ba wani maganar Murtala da ya zo gaya mana yake na shi da Gawuna yake yi, kowa shi kaɗai yake wannan harkar. Wannan kujerar da aka baka ta arar kuɗi da aiwa gidaje, ka aro kuɗin mana al'umma a gina mutane kafin a gina gidajen da ba kowa ne ma zai iya shiga ba. Saboda haka Gawuna muna so mu gaya ma a wannan tsarin ka yi haƙuri ai garo Gawuna in ya so Murtala ya ɗauke ka a jam'iyya. Muna kuma kira ga shugaba jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje da sauran shugabannin jam'iyya, in dai tsohon tiket za a yi, ba Barau za a yi ba, ba wani ba, a juya tiket ɗin nan ya zama Garo Gawuna ko kuma Garo Sumaila.
Sai dai da alama buƙatar Bashir Shata Kabo a jami'ar APC ta sha bamban da ta ƙungiyar Zago Aƙida da jagoran ƙungiyar Muktar BA Gwammaja ke cewa sun gama shirin su tsaf domin ganin an cicciɓa Sanata Barau Jibrin kaiwa ga matakin nasara a kujerar lamba 1 a jihar Kano.
Ya zama wajibi, ya zama dole mu gaya al'ummar jihar Kano cewar ɗafa ya kai ɗa, domin Sanata Barau Jibrin Maliya jigo ne kuma jagora ne a ƙasa. Don haka wannan damar wallahi kan yadda ta bar mu, ba mu kaɗai ƙungiyar Zagwa Gida ba, mu tattara gabaki ɗaya al'ummar jihar Kano mu roƙi Allah ya ba mu Barau. Baiwar da Allah ya masa, haƙuri, juriya, jajircewa, jan hankalin al'umma a zauna lafiya, nagarta ga kuma kyauta. Wannan ɗabi'u ne waɗanda ba kowa Allah yake ba ba, baiwa ce. To wannan baiwa Allah ya ba Barau, ya gina makarantu, ya ba da babura, ya ba da motoci, ya ba da dala, kai ya ba da saniya ma, ya ba da rago, ya ba da gida, ya ba da gona. Al'ummar jihar Kano da yawun ƙungiyar Zagwa Aƙida muna kira ga al'ummar jihar Kano da su da fifi wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba Barau Jibrin Maliya gwamnan jihar Kano. Mu roƙe shi ma ya amsa shi kansa sanata.
A wace jam'iyya kenan?
APC mana.
A jam'iyyar APC ba suna da ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba?
Sai dai ka ce tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Magana ake ta sabon zuwa, sabon zubi, sabon lokaci, sabon yanayi. Al'ummar jihar Kano muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana Barau Jibrin Maliya a shekara ta 2027.
Yayin da Muktar BA Gwammaja, shugaban ƙungiyar Zago Aƙida, ke jaddada wannan aƙida ta mara wa Sanata Barau Jibrin baya, shi ko babban hadimi ga gwamnan Kano a kafafen yaɗa labarai, wato babban Alhaji Sagagi, ya ce daga abin da ya gane wa idanunsa a ƙasa mai tsarki ya gama sallamawa cewa gwamna Abba shine zakaran gwajin dafi cikin gwamnonin jihohin arewacin wannan ƙasa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ina so in tabbatarwa da al'umma, saboda ƙaunar da yake wa jama'a, saboda adalcin da gwamna yake da shi, saboda tausayin da yake da shi, ashe ba a jihar Kano ake son kaɗai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba, ashe 'yan jihohin Najeriya kowa so yake ga gwamnan mu. 'Yan Kaduna sun fito daga shema su sun taho sheman mu, 'yan Jigawa sun taho sheman mu, 'yan Jos sun taho sheman mu, 'yan Adamawa, 'yan Maiduguri, duk 'yan arewacin Najeriya sun taho sheman mu wajen nan hanyar nan ba masa katsinke domin su zo su ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamnan jihar Kano ya zo wannan shema, amma ya shiga ma shemar daga bakin titi ya fi awa 2 bai shiga ba, saboda al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya. Wani ɗan Kaduna ca yake cewa ku banni na gan shi, sansa nake yi, ƙaunarsa nake yi, sai da aka matsa masa gwamnan Kano ya ji ya ce sai an kawo shi, aka kawo shi suka gaisa, ya ce muna ƙaunar ka, muna son ka, ina ma kai ne a garinmu. Wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne ga Kano, ba ƙaramin jin daɗi ba ne ga wanda yake Kano ya ji ana wa gwamnansa haka. Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano, a ci gaba da aikin alherin da kake yi. Wannan aikin alherin da kake yi da tagomashin nan da ka zo ka zama amiral hajji, duk inda alhajin jihar Kano ya motsa za a ce ga tallafi.
Babban Alhaji Sagagi kenan, babban mai taimakawa gwamnatin jihar Kano a kafafen yaɗa labarai. Sai dai ya iya cewa batun nasa ya sha bamban da na takwaransa na jam'iyyar APC, tsohon SA Sale Kala Kawo, wanda ya zo cike da takaicin yadda gwamnatin Kano ta Kwankwasiya ke lalata titin nan da ke ƙwaryar birnin Kano da sunan gyara. Wanda a ganinsa hakan wata alama ce da ke nuna rashin ƙwarewar gwamnati ta fuskar gudanar da ayyukan ci gaban al'umma.
Musamman yanzu gwamnatin jihar Kano tana cikin la'ila ha'ula'i. Kusan abubuwan yanzu da yake faruwa abun kunya ne, mutum daga wata jihar idan ya shigo Kano sai ya tunanin kamar babu gwamnati. Misali, akwai ayyuka da yawa da gwamnatin ta ɗauko wadda rashin sanin ya ake tafi da aikin ne, ko kuma a'a ba a san ta yaya za a fara aikin ba ballantana a gama shi ya jawo haka. Titunan al'ummar jihar Kano suna zaune lafiya kalau, gwamnatin Kano ta zo ta fara ruguje su, tana karce su. Mutum in ya shiga sai ka ji kamar ana kaɗa mar bori, kamar na kada zai hau. Gaba ɗaya zaka ji mutum ya hau tsima kamar bai da lafiya. Titunan nan suna zaune lafiya kalau ana bi, amma gwamnatin Kano ta zo ta sa an karce su kuma ta tafi ta bar aikin. Abinda muke so mu gaya wa gwamnatin, idan ruwanki bai isa alwala ba sai ki taimama. Misali yanzu ɗauki titin nan na Tudun Yola zuwa Rimin Auzunawa, wannan titin mutanen da suke wannan yankin sun fita cikin hayyacinsu. Na farko dai ga kura, yanzu kuma ga damuna tana zuwa, babu magudanar ruwa, mutanen da suke kan wannan titin suna cikin yanayi mara daɗi. Yanzu ɗauki titin Sabo Bakin Zuwo, yana zaune lafiya kalau, mai girma gwamna, gwamnatin ka ta sa aka zo aka karce wannan titi. Yanzu duk yawancin irin wa'annan titunan suna nan da yawa wadda an bi su an karce su kuma ba a kai ga gyarawa ba. To mai girma gwamna, abin da muke so mu tambaya, shin me hikimar yin wa'annan ayyukan ne idan ba za a kammala su ba? Me yasa ba za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba? Idan an gama da wannan a ɗau wannan, an gama da wannan a ɗau wannan.
Da kalaman na Sale Kala kawo mu tsallaka jihar Jigawa domin ɗaukar saƙon Rabi Magami wanda ke cewa lokaci yayi da ya kamata a ce masu hamayya sun zub da makamansu. Tunda dai mutan Jigawa sun shaida karamcin da gwamna Umar Namadi Dan Modi yewa gwaninsa Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa.
Wannan rana babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah mun gode maka, saboda yau gwamna ya nuna mana cewa lallai ya san waye Alhaji Adamu Indallahi, saboda yanayin yanda gwamna ya karrama mu, ya mutunta mu, ya mana karamci yanda gwamna ya mana, Ubangiji muna roƙo Allah ya saka masa da alheri. Kuma kullum abin da muke gaya wa mutane shine dama idan zaka haƙa ramin mugunta ka haƙa daidai kai, wataƙila kai zaka faɗa. Allah ya gani mai girma Alhaji Adamu Indallahi ya tsaya tsakaninsa da Allah, ya hidimta wa jam'iyyar PDP da dukiyarsa da lafiyarsa da lokacinsa, musamman mu da muke mara masa baya, muka aje komai mu ma muka zo muka taimaka aka zo aka yi wannan tafiya. Amma abin da zai ba wa al'ummar jihar Jigawa mamaki shine kullum hidiman nan Alhaji Adamu yake yi, amma kullum ya ƙasa ake gaisuwa wani da shi da Alhaji Adamu, in ya ga Alhaji Adamu sai ya ɗauke kai. Ban taɓa ganin inda ake yin alkhairi ake dawo mutum da sharri ba sai a cikin jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Mai girma Ali Mustapha Sule Lamido, babu abin da Alhaji Adamu Indallahi bai ma ba a rayuwa, amma haka kana ji kana gani wasu wanda suke kewaye da kai suka dinga ya ƙasa, suka dinga cin zarafinsa, amma kai a matsayinka na wanda ka tabbatar mutumin nan masoyinka ne, ka ɗauke kai daga kan wannan abun. Dama duk abin da kake komai yana da lokaci. Yau gashi Allah ya haɗa mu da mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, wanda Allah ya nuna masa cewa lalle ka riƙe Alhaji Adamu, kuma Alhaji Adamu zai taimaki jihar Jigawa, zai taimaki gwamnatinka.
Daga wannan batu da Rabi Magami ke yi, mu sake dawowa nan Kano mu kuma leƙa kasuwar 'yan waya ta Farm Center, kasuwar da ta gamu da iftila'in gobara a makon da ya gabata. Dalili kenan da tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya kai ziyarar jaje wannan kasuwa. Har ma yake fata tare da addu'ar asarar da aka tafka ta zama kafara da kuma mabuɗin arziki ga waɗanda abin ya shafa.
Ba lallai ya mayar maka da dukiyar da kake tsammani ba, bare ka ce a to ai na yi asarar miliyan 1, kana jiran dukiyar miliyan 10 ta zo. Ta yiwu ya ƙara maka lafiya a sanadin wannan asarar. Ta yiwu ya ƙara maka ni'imar rayuwa da kai da iyalinka, ya zo maka da ni'imomi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ɗan adam mai kuskure, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda baka yadda ka ne wa Allah laifi. To ashe gata ne ya zo maka da wani ibtila'i a share laifin nan irin wanda watakila baka san maka ne ba, sai ya ji daɗi. Sannan na biyu sai ya tuna cewar Allah da ya kawo wannan ibtila'i yana da iko ya ninninka shi ya wuce iyana, amma ya tsaye da shi iya inda ya tsaya. Yau da Allah ya ga dama sai dai mu dinga taka toka a nan filin.
Babu gini tsayayye ko ƙwaya ɗaya. Inda ya ga dama sai ya bari sai sanda kuna tsakiyar kasuwar, a ƙona kasuwar, a ƙona 'yan kasuwar, a ƙona dukiyar kasuwar. Duk zai iya yi, amma sai ya daidaita iyana ya ce to da ka tuna wannan sai gashi ita ma ni'ima ce, domin ya ce komai tsananin ibtila'i ka yadda Allah zai iya sa ya wuce iyana.
Duka dai a wajen wannan jaje, shi ma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Farm Center, Ambasada Jamilu Balagama, ya ce ba za su taɓa mancewa da irin gudunmawar da Malam Ibrahim Shekarau ya ba su ba, musamman kasancewarsa sila na samuwar wannan kasuwa ta 'yan waya a lokacin da yake kan kujerar gwamnan Kano.
Wanda kullum kullum muka yi sallah sai mun yi maka addu'a, saboda kai ne silar mu ta zaman mu a nan da ba mu wurin neman abinci. Sama da mutum 25,000 suna cin abinci a wannan kasuwa, kuma duk mutum ɗaya yana ɗauke da sama da mutum 10 wanda suke ƙarƙashinsa. Saboda haka wannan abu ne na alheri wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. 'Ya'yanmu ma ba za su manta da shi ba, iyayenmu ba za su manta da shi ba, jikokinmu ba za su manta da shi ba. Saboda haka muna yi muku fatan alheri, kuma ba za mu gushe daga duniyar nan ba, koyaushe sai mun yi addu'a ta Ubangiji Allah ya ba da mafificin alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya yadda kake kula da al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya riko da hannayenka, Ubangiji Allah ya inganta lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara sutura, Ubangiji Allah ya ba da ikon ci gaba da taimakawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka kawo mana ta jajantawa. Mun riga mun sani, muna da yaƙini tun da ka ji wannan al'amari baka samu nutsuwa ba, kullum kana kira kan cewar a kwantar da hankali, a gode wa Allah, a yadda da kaddara mai kyau da mara kyau, duk wanda ya zo a karɓa hannu biyu.
Ambasada Jamilu Balagama kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar waya ta Farm Center a ƙaramar hukumar Tarauni. Taraunin da muka karɓi bakoncin Yusuf Uta Hausawa da ke yaba wa M Nasir Ja'oji, wanda ya ce duk da kasancewar baya ƙasar, amma hakan bai hana shi yawa aiken jika makoshi magoya baya ba. Amma fa ta hannun hadimansa da ke ƙoƙarin fidda shi kunyar mutan yankin.
Muna gode wa mai girma M Nasir Ja'oji baya wannan ƙasa ya ga za a shiga hidimtumin sallah. Mai girma M Nasir Ja'oji ya sa wakilai suka zo suka tabbatar da suka karɓo kayan da mai girma M Nasir Ja'oji ya ba da shanu aka raba wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Wasu aka ba su shanu da kuɗin cefane, wasu aka ba su raguna da kuɗin cefane. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suna godiya da mai girma M Nasir Ja'oji bisa wannan abin da ya yi. Kuma dole ne mu jinjina wa wa'innan wakilan mai girma M Nasir Ja'oji da 'yan amanarsa irin su mai girma Alhaji Sa'idu Danjuma. Waɗannan bayan Allah sun fito ne domin su taya mai girma M Nasir Ja'oji domin ya fita kunya al'umma, kuma su tabbatar ya je majalisa 2027 da yarda Allah.
Wai aka ji wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar suna cewa duk girman shugabannin daga na ƙaramar hukuma har na mazaɓu wai shanu biyu aka ba su.
A'a, ba dai shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni ba, domin tun daga 1999 zuwa yanzu ba a taɓa ɗan siyasa kamar mai girma M Nasir Ja'oji ba wanda ya hidimta wa jam'iyya, ya hidimta wa shugabannin jam'iyya, ya hidimta wa al'umma. Kuma shi kaga ba wata dama ce da shi ba, kawai kuɗinsa ne na kasuwanci ya fito da shi yake jibantar lamuran al'ummar ƙaramar Mu ne muke so muke fata mu tura shi majalisar tarayya 2027.
Yana da muƙami a gwamnatin.
Yusuf Uta Hausawa kenan, sarkin yaƙin M Nasir Ja'oji a siyasar karamar hukumar Tarauni. Can daga yankin ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado kuwa, bisa dukkanin alamu wutar rikici a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ci gaba da sauya sabon salo. Idan har an yi hadani da kalaman wakilin yankin a zauren majalisar tarayya Tijjani Abdulkadir Jobe. Kalaman da Joban ke jan hankalin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan lallai ya taka wa Sunusi Bature Dawakin Tofa da ke magana da yawunsa birki, kan zargin da suke wa Sunusin na ƙoƙarin haɗa kai da jagororin hamayya na APC Gandujiya da nufin yi wa NNPP Kwankwasiya zagon ƙasa a wannan yanki.
Mai girma gwamna, ina kira gare ka, Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf, idan dai za ka ci gaba da mu'amala da Sunusu Dawakin Tofa a matsayinsa na mai magana da yawunka, kuma ya dawo nan gidanmu na Tofa Dawakin Tofa da Rimu, yana haɗa kai da su Abba Ganduje da 'ya'yan Ganduje da Goggo, to wannan ya nuna cewa ka ce ne je ya haɗa kai da Abba Ganduje. Wannan sako ne na musamman. Sunusu Dawakin Tofa, in dai ɗan jam'iyyarmu ne, daga yau ya daina koran mana al'ummanmu na NNPP, kuma yana yabawa Abba Ganduje. In dai siyasa yake, kuma mai girma gwamna, siyasa kake yi domin ci gaban Dawakin Tofa Tofa, Sunusu ba wakilta kake ba. Sunusu ba wakiltar Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso yake ba. Sunusi Dawakin Tofa Bature ba wakiltar Jobe yake ba. Kuma idan ya ci gaba da yakan mu, mu ma za mu yaƙe shi. Yana bi gurare gurare yana nusa mana jam'iyyar mu na NNPP. Yana zuwa gari gari yana rusa mana jam'iyyar mu na NNPP. Yana ɗaukar jam'iyyar mu da yawunka gwamna, yana cewa kai ka turo shi domin ya rusa mana NNPP. NAPC ke promoting, to mu ma ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Sunusu, ba za mu yadda da abin da kake mana na rusa mana jam'iyya ba. In takara kake yi, kamar yadda faɗa wannan, duk ku haɗu ku dubu, wallahi billahi la in ka isa a yau, in takara kake yi, ka zo, mun shirya kuma zami, kuma mun san ko ku dubu ne za mu kada.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.